Sunanka, takaitaccen tarihinka a matsayinka na ciyaman, da kuma ma ka gabatar mana da sunan kasuwar.
Ni ne Abdulfatai Agboola, shugaban kasuwa Ijora Badia.
Ranka ya daɗe, ga dai wannan kasuwa ana ta hada-hadar dabbobi. Za mu so takaitaccen tarihin naka ko wannan kasuwa.
Kasuwa mu ya canja. Da fa abu rago da za sa kamar 10,000 da yanzu sai an sha 20,000 da wani abu.
To a wannan lokacin ana samun rago kamar na 20?
20,000? Shekara nawa? Ya fi shekara 10 ba samu ga 20,000 ba.
Ranka ya daɗe, za mu so a matsayinka na ciyaman.
Na'am.
Ta yaya ma aka samu wannan matsayin, sannan wani irin gwagwarmaya aka sha a wannan?
Abun da ya sa ka zanzo kayan gona ya yi tsada, kuma da kayan gona aka kiwo raguna. Wani kiwo ragon sai ya zo sai shi riba, kuma an mai da su kasuwa, waɗansu ba sa mai da kuɗin, waɗansu kuma su dan ci riba kaɗan, waɗansu su mai da kuɗin. Abun da ya yi ga daraja.
Wani kira kake da shi ga matasa, ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
To, abin da aka yi ga mutane na kowa, ana so jari, amma ba jari. Kuma bakin ƙoƙarin mu muna yi wa wanda ba su da ƙarfi muna da taimake su.
Akalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Kasuwa za a samu kamar mutum 60. Akwai masu sai da raguna, akwai masu fida, akwai.
Wani me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Na?
Me yake kawo muku koma baya?
Koma baya, eh, ka san dabba tun da abun rai ne, wani zai yi rashin lafiya, wani zai iya mutu. Abin da ke mai da mutane baya kenan. Domin kana da raguna guda 10, wani guda biyar ya yi rashin lafiya, mai yiwuwa guda uku ya mutu. To ba da ba zai yi ba mai da kuɗi.
Wai kamar gano take magana, kamar yanzu yanayin tafiyo da dabbobin daga misali arewa zuwa nan gurin, ko kuma gurin siyo su, duba da kamar yanzu an ce an rufe bodan Irin wannan ba kwa ɗan samun ƙalubale, bai kawo ɗan tsada da ƙarancin dabbobin?
Nijar ba? Dama rashin shigo daga Nijar ya kawo tsada. Kasa kuma akwai ɓangare ba ana shigo da kamar ɓangare Jigawa, ba na Nijar ba, kiwo na Najeriya ne. Amma wajen Mai'adua, Maigatari da Rikin Daura ko, su ne ɓangare na Nijar.
To amma dai yanzu alhamdulillah wannan kasuwar taku akwai wadatattun dabbobi.
Alhamdulillah, a kuma yanzu ba yi ba, sai kamar zuwa kwana 3, kwana 4, za gan kasuwa ya cika.
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kasuwa duba da yanayi na sallah yana zuwa.
To muna so al'umma su san cewa wannan kasuwa fa ya fi shekara 80 ana sada nan. Mutane da yawa sun tafi, mu kuma Allah ne ya hage mu. Mutane su taimake mu su kun so su kaya mu.
Kamar wani irin nau'in raguna ne da ku da kuma dabbobin da kuke?
Eh, ga raguna, akwai raguna, akwai awaki, akwai tinkiya, akwai dakuna.
To yanayin farashi yake?
Eh, price akwai na za a samu 200, 250, 300, 400, 500 zuwa sama.
Zuwa sama. To ya kake ganin in ka kwatanta farashin kasuwar ku in ka duba da sauran kasuwanni, ko me zaka ce?
A wala ba wani, mu ne mu san price mu ya da sauƙi nan ɓangaren mu. Mu ne muke sayar da ranar kasuwa a nan Lagos. Ko mun sai da rago yanzu a nan kamar 150,000. Wallahi da ka je wata kasuwa sai ka same kamar 80 ko 200.
To ya yanayin hada-hada da kwastomomi?
To yanzu ba su soma fitowa ba, sai kamar Allah ya sa wannan satin ya kare, kamar Litinin zuwa Talata.
Za mu so ka tallata wannan kasuwa ko da Yarabanci za ka saki da mutanen mazauna nan.
Sunan kasuwar?
Salamu alaikum. Ẹ káàárọ̀ ẹ̀yin èèyàn wa, ọjà Ìjọra la wà yóò Badia. Orúkọ mi ni Agboola Fatai. Èmi ni mo ń ṣe adarí ọjà yìí. Ọjà yìí dẹ̀ ti wà tójọ́ mẹ́ta. Ẹ̀yin èèyàn bá arajà wa o, ọjà ọdún ti wà. Àdẹ̀ ń ta ọ̀wọ́n, ọ̀pọ̀ là ń tà. Àgbo wà, àgùntàn wà, òbúkọ wà, ọ̀dà wà. Kò sí ní tẹ́fẹ́ tí a ní bíbá, àdẹ̀ ń tọ̀ wọ́n, ọ̀pọ̀ là ń tà.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken adres ɗinku da lambar waya ga wanda yake sha'awar mu'amala da wannan kasuwa.
Ok. Tẹ́ bá ti Ìjọra Fádàrí la wà, lẹ́gbẹ̀ẹ́ Ìjọra Police Station. Nọ́mbà mi 08056064298. Bẹ́ẹ̀ gbogbo yòókù náà, bá mi bá igbákejì mi sọ̀rọ̀.
A tún ṣàlàyé fún wa láwùsá dáadáa. Kò mọ́gbọ́n aláyé dáadáa mi.